Ubangiji madaukakin sarki yake cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshiris sabirin. Allah ya ce wala nabluwannakum, da sannu za mu jarabce, bi shay'in min al-khawfi, daga wani abu na tsoro, wal ju', wani yanki na tsoro ke, wal ju', da kuma yunwa, wa naqasin min al-amwal, da tawayar kayan dukiya, wal anfus, da asarar rayuka, was samarat, da tawayar kayan noma, kayan itatuwa kenan. Wa Bashir sabirin, sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa madalla da masu haƙuri. Suwaye masu haƙuri din? Alladhina idza asabatuhum musiba, su ne a duk lokacin da wata masifa ta same su, wata jarabawa ta zo musu daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, qalu, abin da suke faɗa shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, hakika mu daga Allah subhanahu wa ta'ala mu, wa inna ilaihi raji'un, hakika kuma makomar mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Allah ya ce waɗannan wanda suka siffanta da wannan abun da aka siffanta, sai Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hakika rahama za ta tabbata gare su daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, gafara za ta tabbata gare su daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahama, tare da jin kai. Ulaika humul muhtadun, sannan waɗannan su ne wa? Su ne shiryayyu. Waɗannan ayoyi da muka karanta suna ɗaya daga cikin ayoyi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake nuna mana cewa lalle Allah ya halicce mu ne ba kuma zai ban mu sasakai ba. Dole duk wanda ya yi kalmar shahada ya shiga cikin musulunci, to ya saurari jarabawa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah a wata ayar ya ce wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin. Haka ne, a wani wuri aka wala baluwa aka ba za mu jarabce ku har sai mun ga waye yake yi da gaske, waye kuma ƙarya yake yi. Ubangiji zai jarabta mu liyamizal khabisa min at-tayyib, dan ya gane waye musulmi na ƙwarai, waye munafiki, waye kaza, waye wannan. Duk shine natija ta ainihin jarabawa. Wajibi ne duk wanda ya yi kalmar shahada ya shiga cikin musulunci, to sai Allah ya jarabce shi da abubuwa kala-kala daban-daban. Ina fata gane. Kafin mu je nau'i'ikan jarabawa, ita jarabawa a ɗayan biyu take. Ubangiji subhanahu wataala yana iya jarabtar ka saboda wani laifi da kai. Ka yi laifi, ka yi kuskure, ka yi sabo, sai Allah ya jarabce ka da wata musiba. Sai wannan musibar ta same ka, sai ka ji ba daɗi, sai a kankare maka zunubi. Shi yasa wani daga cikin sahabbai ya ce ina son zazzaɓi. Ya ce saboda shi zazzaɓi zai taɓa kowace gaba, sai a kankare mun zunubin kowace gaba. Ina fata gane, ta yiwa ka yi wani laifi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ka yi istighfari, Ubangiji zai gafarta maka. Kana ɗebo ruwa za ka sha, sai ga kofin ya kuce ya zube, sai ka ji ba daɗi a zuciyarka, sai a kankare maka zunubi. Ta yiwa kawai da ka yi laifin sai rashin lafiya ya kama, zazzaɓi, ciwon kai, makamanci, sai kai ta jin raɗaɗi, kana ta kaza, sai ya zama an kankare maka zunubinka. Shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yazalul bala'u bil mu'mini wal mu'mina hatta yalqa Allah ta'ala ma alaihi khati'a. Mumini ba zai kushe ba yana gamuwa da jarabawa kala kala, yana gamuwa da jarabawa daga Allah, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, har sai mutuwa ta zo masa an gaba shi da zunubi, sannan za a rabu da shi. So ake ka mutu salin alin, ka tafi lafiya lau, ka tafi gurin Allah kana abin yarda, Allah ya yarda da kai, an gafarta maka zunubanka, an maka kaza. Haka ake so mumini ya tafi. Akwai nau'i na jarabawa na biyu wanda shi ba ana yi ba ne don a kankare maka zunubi, wal'alla ma ba ka yi zunubin ba, wal'alla ma ba ka yi kaza ba, amma shi za a jarabce ka ne don a daga darajarka. Akwai wani matsayi da za ka samu, to sai ya zama ka samu wannan jarabawar domin shi hawa wancan matsayin. Shi yasa masu hikima suke cewa Ɗaukaka tana kan faracen zaki. Duk wanda yake so ya zama wani abu, to wannan girman da ɗaukaka yana kan faratan zaki. In kana so ka same shi, ka je ka yi faɗa da zaki, a nan za ka kwato yadda ɗaukaka take. Ina fata an gane karatu. Kun ga kaɗai wannan jarumta ka za a yi saboda wani mansibi, wani matsayi da ake so za ka zama, wani abu da za ka zama a duniya. Shi yasa aka ce ashaddul bala, ashaddun nasu bil bala al anbiya, wanda suka fi kowa gamuwa da ibtila'i da jarabawa a gurin Allah subhanahu wataala su ne wa annabawa. Ina fata an gane. Mun karanta annabi Ayub a Ramadan, tafsirin Ramadan, shekaru da ya share cikin rashin lafiya, ba damar kaza, ba kaza, haka kuma yayi haƙuri haka kaza. Mun karanta Annabi Musa, an yi wajen shekara 40 ana karambanta da Fir'auna, yau a yi masa kaza, gobe a cutar da su, jibi jibi, a haka kuma suka yi haƙuri saboda ɗaga darajar su da za. Da mun karanta tarihin annabi Lut, kullum sai mutanensa sun kama shi sun masa duka. Ya ce da'awar ma da wa'azin ba wani abu ya kara musu ba, sai kangarewa ya kara musu. Ya ce walam yazidhum du'a'i illa firara. Ya ce in ne wa'azin na sati ɗaya sai in ga ai a satin farko ma sun ɗan faraga, yanzu da ne sati ɗaya ma ina yi masifar ta fi ta da. In aka yi wata ɗaya sai in ga cewa to ai gara ma ranar farko da a yau abin ya fi na da. Ya ce ba wani abu da da'awar ta ƙara musu sai kangarewa da ƙara cutar da ni, amma haka yi haƙuri, haka yi haƙuri har zuwa lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya halakar da su. To haka kai ma kar ka ga an jarabce ka kai tunanin ko Allah baya son ka ko kaza ko kaza. La, ka yi haƙuri ka koma ga Allah subhanahu wataala, sai ka samu ladanka a gurin Allah subhanahu wataala. Ba daidai ba ne a jarrabu mutum da masifa ya rinka cewa Allah ya sa juma'a mai zuwa ita ce ta ƙarshe, yana ganin cewa a ta ma tashi duniyar ma kowa ma ya huta. Ko mutum ya rinka cewa wallahi ƙaho da a hannuna yake da yanzu na busa, kowa ma ya mutu a huta saboda wata masifa da aka dora masa. Ba daidai ba ne. Ka yi haƙuri ka koma ga Allah. In ka ci wannan jarabawar, to lada ne za ka samu. Za mu karanta abin da Ubangiji subhanahu wataala ya tanada wa masu haƙuri a ƙarshen wannan ayar da malam ya karanta mana. Za mu karanta mu ji abubuwa da Allah subhanahu wataala ya tanada musu. Saboda haka ita jarabawa a haka take, kuma ba za mu rabu da ita, ba za mu rabu da ita ba. Ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ba zai yi ba. Mutane za su yi tsammanin su yi imani, mu zuba musu ido ba mu jarabta su ba. Ba zai yi ba, sai an jarabta su. An jarabci wanda suka zo kafin mu, haka mu ma sai an jarabce mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya fi so sama da kowa a duniya. Allah bai yi wata halitta da ta kai tamka da daraja da girma da kima irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je inda duk duniya ba wanda ya je, har a cikin mala'iku ba wanda sallallahu alaihi wasallam. Inda Sidratul muntaha, indaha jannatul ma'awa, iz yaghsha sidrata ma yaghsha. Ana zuwa Sidratul muntaha, an tafi Isra'i da Miraji, mala'ika Jibril ya ce iya nan aka bani dama, daga nan sai dai ku koma, ban isa in ƙara taku ɗaya daga nan ba. Manzo Allah ya wuce sallallahu alaihi wasallam, ya je har zuwa gurin Allah subhanahu wataala, suka zauna da Allah shi da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana saɓani, wasu malaman sun ce a mafarki ne, wasu kuma sun ce a fili ne. Duk yanda yayi, wallahi mu ba da gaskiya, mun yi imani lalle dai annabi ya je Isra'i ya karɓo sallah, amma duk da haka sai da Allah ya jarabci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya je yaki, an fasa masa goshi, an karya masa haƙori, an jefa shi a kwarin lambatu sallallahu alaihi wasallam. To waye kuma ya rage wanda ba za a jarabce shi ba? Babu. Ai malamai ma suke cewa ka ji tsoron rayuwarka in Allah baya jarabta. Ka ji tsoron rayuwarka in ka zama baka shiga jarabawa, to akwai matsala. Anya kuwa ba laifi kai wa Allah ba Allah ya rabu da kai da kanka? Na fata an gane. Saboda haka wajibi ne ka zama cikin jarabawa, kuma wajibi ka yi haƙuri idan jarabawa ta same ka. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce za mu jarabce ku da nau'i na tsoro. Yau ba a cikin tsoro muke ba, a cikin razani muke. Mu duba mu ga lokacin farko-farkon Boko Haram da sauransu. Da ka tafi akan hanya.
A bayan ka ya ƙara ƙarfi, ƙoƙari kake kana ɗan waiwaye baya haka, kana ganin wai waye ne kake bi na a baya. Kai idan ya cika sauri ma ja gefe za ka yi wuce ka bayan saboda baka san me zai faru ba, kar a sa ruwan kan kaza kan kaza, ko ba haka ba ne? Ba na mantawa, muna cikin wani masallaci, wani bawan Allah ya shigo da ledarsa, kowa ya fara kallon kowa, wannan ya waiwaya ya kalli wannan, wannan aka samu wani mai ƙarfin hali ya ce, "Malam, an fa daina irin wannan, an fa daina irin wannan, ya za ka shigo mana da wani abu haka a matsayin na tsoro?" Kowa yana cike da razani, kowa yana cike da kaza da tsoro. To Allah haka ya ce za mu jarabce ku da nau'i na tsoro, a ɗauke amnu a tsakanin. Idan mutum zai ba da ajiya, zai ba da amana, yanzu tsoronsa ina zai kai wannan amana da ya karɓo ta lafiya. Cike yake da tsoron cewa yana ganin duk inda ya kai amanar nan fa ba za ta sha ba, sai an cinye ta. Ina fata an gane. Kuma wannan nau'i ne shi ma na tsoro. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wal ju', da yunwa. Ita ma ƙarancin abinci, ma'ana abincin ya yi tsada ko a kwashe albarkar abincin, kamar yadda muke rayuwa a yau. Lokacin da muna yara, na san kowane gida idan ka shiga sito na gidan zai kai ɗaki 12 by 12, kuma majoratin za a ga an cika shi dam da kayan abinci. Ba a ɗauka wanda ya faɗa a ƙasa, wanda ya zube a ƙasa ta kansa ake bi a je a ɗebo wanda za a yi amfani da shi. Sannan in aka yi tuwo da miya, za a zuba nama a cikin miya, wannan naman sai ya kai gobe da safe. Duk wanda zai ci shauran tuwo, to da nama zai ci, sai ya yi ragowar da ya fi ƙarfin a ci da daddare har sai ya kai washe gari. Ba ku san mutum ba, bai san ku ba, bakunta kawai kuka zo kuka gan shi, la ya'rifuhu minna ahadun, ya zo wucewa, amma ya zo ƙofar gida za a ce, "Haba bawan Allah, ga ka da matafi kaza, zauna mun ga tabarma a fito maka da abinci ka ci." Wallahi sai ya ci ya koshi ya sha ruwa, sannan ya kama hanya ya tafi. In kuwa baƙon da ka sani ne ya zo maka, wallahi sai ka yanka maka kaza. Sai ka nemi ƙaton kaza ko kaza ka yanka saboda ka sauke shi, saboda kaza da sauransu. Amma yanzu ba, ina yawan ba da misali, duk matar da ta gama abincin rana, yara uku ko biyu suka shigo gidanta, sai dai ta rufe abincin. Don in ta buɗe ba zai ciwu ba, ya yi kaɗan. Ƙarin wannan guda biyu da aka samu, dama na gidan ma ai zuba musu za a ba su haƙuri. To yanzu ga wasu sun ƙara fitowa, sai dai ta yi musu wayo ta ce, "Maza maza ku je, kuma ku tana neman ku kaza kaza." Suna fita sai ta sa su faɗa. Sai a dawo a ɗan rarraba a yi kaza a ba wa kowa ya ci. Kun ga mun gamu da wannan nau'i na yunwa ya shigo mana. Ina fata an gane karatu. Ku gani yanzu inda za ka ƙirga mutanen da muke rayuwa, 70%, kai wani lokacin ma 90 ba sa ƙoshi. Sai dai su ci sau ɗaya ko sau biyu a wuni, ba sa ƙoshi. Wani ya manta ma yaushe rabon da ya ci abinci ya ce ya wannan abincin ya ishe shi, sai dai ya ɗan ci madaidaici ya cika da ruwa. Ina fata an gane, sai dai ya ɗan ci madaidaici ya cika da ruwa. Babban lokacin da mutum ya fi cin abincin dama dare, amma da rana da safe ya san ɗan karima karima ne, rana kuma kawai zai ta shafa cikinsa ne har zuwa dare. Yana fatan kaza, yana fatan kaza da sauransu, saboda yunwa da kaza da yake tsakani. Ina fata an gane. Duba mu ga a lokacin da yake da suna lockdown, an ce akwai wani bawan Allah suna ba da taimako haka, sai suka je wani gida. A gidan suka tarar yara guda tara ne a gidan, sai babansu, baban ya mutu. Kuma taran nan guda ɗaya shine namiji. Yana da yayye mata guda huɗu, yana da ƙanne mata guda huɗu. Kuma bai wuce shekara 16 ko 17 ba. Wannan yaron shi kaɗai ne zai iya fita ya nemo abin da za a ci a wannan gidan. Lokacin da suka je, suka ce muka tarar da su da Ramadana ana azumi, amma wainar fulawa suke gwangwan uku. Ita ce wacce za a toya a ba wa kowa a ɗan yayyaga ya ci ya sha ruwa. Ya ce wallahi da suka ba su ‘yar shinkafa da ɗan mai da kaza, ya ce nema suka yi mana sujada, saboda suna jin kamar an musu rahama a irin wannan yanayi. Akwai lokacin da garin da na samu limamin ya kirawo wani Ramadan yake cewa wallahi abin malam muka kai azumi wani mutum mutane da yawa ba su da abin da za su yi. Ba magana suhur ake ba, ba magana kaza ake ba, maganar buɗe baki. Mai azumi an yi kira rana Faɗi amma ba shi da abin da zai ci, bai san kuma ina zai samu wannan abin. Ina fata an gane karatu. A wannan yanayin muke ciki. Haka Allah ya ce zai jarabce mu da nau'i na ne, da nau'i na yunwa, sai wa naqasin min al amwal, tawayar dukiya. Dukiyar za ko dai a ɗauke dukiyar bi ma'anar kalma, ko kuma a ɗauke albarkar dukiyar. To yanzu duk gaba ɗaya babu. Wanda suke talakawa babu kuɗi a hannunsu, masu kuɗin babu albarka. Ko ba haka ba ne? Nan da nan da mutum ya zube bandir ya fara zara, sai dai ya ga sai an kwakwala, sai takardar banki, ragowar babu, sun kare. Duk wanda ya fasa 1000 kan ya shura ya neme ta ya rasa, har baya jin cewa ma wani abu ya faru. Ko ba haka ba ne? Amma yanzu a da in ka tafi kasuwa da 1000 sai dai ka ɗau mota. Hannunka ba zai iya ɗauko abubuwan da za ka siyo da wannan ₦1,000 ba, sai dai ka ɗau mota. Ka je ka zubo a dodo, a dodo, a dodo, ka ce siyayya ka yi ta wajen 1000, ta wajen kaza kaza da sauran. Ina fata an gane karatu. Amma yanzu ba ƙaramin yaro ma ce fa da ita zai. Haka kun ga kuɗin babu, sannan albarkar kuɗin babu. Na taɓa wani nazari lokacin wani yaro zai je makarantar firamare, sai na ga an ba shi kuɗin da zai je ya yi break a makaranta. Sai na tsaya na yi tunani da baya, sai na ga kuɗin da aka ba wannan yaron a baya na kuɗin mutum 50 ne in za su je firamare ake ba su, shi aka ba shi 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 kaɗai ya je tafi firamare. Wanda a baya in ka ƙirga za a iya raba mutum 50 wannan kuɗin su je su yi break da shi ba tare da an samu matsala ba. Amma shi yanzu shi kaɗai ne.
Ya kan muka lawa mun baya kuɗin malamin makarantar ne.
To kun ji ba, kun ji yanzu wani break ɗin, kuɗin break ɗin yaron abin da yake cewa albashin wani malamin makarantar ne.
170 aka Babu ₦100.
Ina fatan kun gane karatu. Yawwa, idan ₦100 za a ba yaron ko 200 za a ba shi, to a da albashin malamin bai wuce 100 ba. A wannan ɗarin a ita ne zai yi wata guda yana ci da iyalinsa.
Ko ba shi ba ne.
A ci a sha kuma rayuwar da ta fi ta yau. Ina fata an gane karatu. Da kun ga an jarabce mu da naqasin min al amwal. Kuɗin babu, albarka kuɗin babu. Allah subhanahu wataala ya kama da ɗauki. Sai Allah ya ce wal anfus, da tawayar rayuka. Za a jarabce mu da kashe-kashe da mace-mace da kaza da sauransu. Yanzu mu duba mu gani. A ya da ana fim sai ga an ɗau bindiga an harbi mutum, sai mutum ya rinka mamaki. Wasu ba su da hankali, kawai sai ka ɗau bindiga ka harbi wani, kawai duk baka san wannan abun ba. Kai ƙarar bindigan ma ba mu san ta ba, muna cikin rogo, muna nan ƙauyen mu shiru da bakin mu. Amma a yau ba. Ya ka isa ka ce an waye gari ba a kashe wani ba, ko ba a kashe wasu ba? Akwai lokacin da 'yan bindiga daɗi mutum babura 150 ne suka shiga garin Zamfara. Kowane babur ɗaya akwai mutum uku a kansa. Kowane mutum ɗaya akwai wannan doguwar bindigar mai carbi a hannunsa. Guda ɗaya, babura guda 150. Na fata an gane. Kun ga mutum 450 kowa ɗauke da bindiga. Suka je suka tashi garin ƙauyen da suka shiga gaba ɗaya aka karkashe su. Sai aka rinka ɗebo kayan abincinsu, sai a zuba shinkafa, sai a zuba omo, sai a zuba kananzir, sai a zuba manja. Ina fata an gane. Kashe-kashen rayuka waɗanda aka kashe Maiduguri, Jigawa, kaza, Katsina. Ga duk wannan nau'i ne na jarabtawa da Ubangiji Subhanahu wataala ya jarabce mu shi. Mutum ya fita ko kuma ai an yi haka ana. In ka fita kawai ka fita ne, amma ba ka da amincewa za ka dawo zuwa gidanka. Ba ka da tabbacin cewa za ka dawo zuwa gidanka. Wata rana na je garin da lissafi, haka na ji iska na kaɗawa dare yayi, na ce a to ai sai in kwanta ma a nan. Suka ce malam ka kwanta a nan? Suka ce to ai a ɗakin ma sai da addu'a. Wallahi ni da hankali waye na shiga ɗaki, amma ko ɓera ya mutu wallahi sai na farka, saboda ban san me zai je da ban san kaza ba. Suka ce ai a ɗaki ma mutum baya iya haƙuri ya tunani kake kamar yanzu nan za a zo a kashe, yanzu nan za a yi kaza. Na je gaisuwa, ina tashi ko da safe na ji wani bawan Allah ya ce jiya an je unguwa kaza, an ɗebi kaza, an kashe kaza, an yi kaza, haka haka da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka wannan nau'i ne na jarabawa da Ubangiji Subhanahu wataala yake jarabta mu. Sai Allah ya ce wasamarat, sannan da me za a tauye 'ya'yan itatuwa. Mu tambayi manoman da yadda suka yi noma da yadda muke yi yanzu. Gonar da za ka samu dami 100, dami 50, yanzu sai ka yi ƙoƙarin gaske za ka samu 10. Da fata an gane.
Kun san duk yawancin majoratin wannan jarabtawar da Ubangiji Subhanahu wataala ya jarabce mu da ita, kun san cewa akwai makircin Yahudawa a ciki. Ɗaiɗayanta wacce in muka dawo muka ɗauke ta, babu makircin Yahudawa a ciki. Daga tun daga alkau, me ya ja mana alkau? Shine gazo fiki, aka yaƙi tunaninmu, sai aka rinka jefa mana masifa ta hanyar amfani da bara gurbi na cikin, sai a rinka ba su dama su yi abin da za su cutar da mu. Wannan ba shi ne jefa mana tsoro ba? Sai ka ji mutum ya je an ba shi wani abu, ya sha hankalinsa ya wuce, ya ɗaura bom ya faɗa kasuwa, ya ɗaura bom ya faɗa makaranta, ya kashe yara. Wai ana cewa jami'an tsaro kaza ake kaza, sai gashi a cikin masallaci. Sai mutum ya zo masallaci ya ɗaura bom, shi ya haƙura da rayuwarsa kawai saboda ya cutar da mu. Ya ɗaura bom ya tashi da shi, jama'a hau su mutu, a yi kaza kaza da sauransu. A fata gane, lokacin bom ɗin masallacin gidan sarki, naman mutane ne ya rinka makalewa a jikin silin, yana makalewa a jikin fanka. Naman ɗan adam, naman ɗan uwanka ɗan adam. Akwai gidan da sai rufe shi aka, akwai gidan kuma da mutum kaza da sauransu. Na fata an gane. Wasu kaza suna asibiti kaza, kuma duk irin wannan akwai nau'i na makirci na Yahudawa. Wallahi kawai burin su kada musulmai su zauna lafiya, kada musulmai su ji daɗin rayuwa. Na fata an gane karatu, Allah ya kiyaye. Haka idan muka ɗauki yunwa, shi ma haka yake. Su Yahudawa da suka tashi, mu ne muka ƙi karanta addini, su kuma sai suka karanta addini, sai suka zo suka cutar da mu da abun da suka san a cikin littafin mu an faɗi cuta ce. Ai sun san cewa a duk lokacin da riba ta shiga cikin dukiya, to wannan dukiyar tana lalacewa, tattalin arzikin yana rushewa saboda riba ta shiga ciki. Ina fatan kun gane karatu. Sai suka zo suka ce da Najeriya, za mu ranta muku kuɗi amma da riba. Sai kuma Najeriya suka karɓi rancen kuɗi haɗe da riba a ciki. Ba za ka iya biyan bashin da duk ka karɓe shi da riba ba, saboda Allah ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana kwashe albarkar dukiyar da riba ta shiga ciki, amma ana sanya albarka ga sadaka da kuma wanda aka yi saboda Allah. Sai muka rikice, sai kuɗin ya dinge, sai muka kasa biya. Sai aka ce to a ƙara muku wani, sai muka ƙaru, a dada muku, sai muka ƙaru. Haka muka yi ta ƙaruwa, muna rikita ribar, tana rikita mu, tana watsa tattalin arzikinmu. Allah yana kwashe albarkar da take cikin dukiyarmu har sai ta kai ta kawo yanzu Yahudawa suna ganin kamar mu da su kamar kai ne da wata akuya da ka siyo ka ɗaure kake kiwonta. A haka suke kallon mu da ƙasar da ku da duk motsin da kuke, kuɗin mu ne, namu ne, mun riga mun siye ku. Bashin da muke bin ku, an siyar da ku gaba ɗaya, ba zai iya bin mu ba, ba zai iya biya mu ba. Saboda haka sai suke ganin mu kamar wata hajar su ce. Na fata an gane. Har ake ganin cewa nan gaba gaba za a fara haihuwar ɗan Najeriya da bashi. Kana haihuwar ɗanka sai a aiko maka da doguwar takarda, ka haifi yaro, sunansa da sunansa kaza, Allah ya raya shi, Allah ya masa albarka, ana bin sa bashin miliyan 50. Duk wata za ka rinka aikewa da shi. Ina fata an gane. Har ana wannan hasashen. Duk wata za ka rinka aikewa, ga akawun, ga kaza, za ka rinka zuwa kana aikewa, kana bayarwa, kana kaza da sauransu. Ina fatan kun gane.
Ɗan Najeriya ai yanzu ana bin sa bashi.
To kun ga a yanzu magana da muke, kowa yanzu
Da ake bin ɗan Najeriya.
To kowa yanzu da bashi a kansa.
Aka raba. Kowa sai ka ga ana bin shi ma ƙanana.
To kuna ji, kowa da bashi a kansa. Kuma duk wata ana ba su tiriliyan 8 na bashin baya, duk wata za a ba su tiriliyan 8. Amma duk da haka kowannen mu nan yanzu in suka ganka kamar haja su ce, kamar wani kaza ne da kai din, za su iya kama ka kawai su tafi da kai. Shi yasa wasu suke cewa daga cikin shirin da suke, dole mu zama ala haka, ba mu da mafita illa mu riƙe azkar. Akwai azkarin sabahi, in ka tashi da safe kana yin sallah asuba karanta su. Akwai azkarin masa, kana tashi da yamma karanta na yamma. Wallahi abin da suke so, za su mai da mu kamar software, za a mai da kai kamar wata na'ura, kamar wani kaza wanda ana zaune wani zai iya ɓata ka. Kawai sai a yi deleting ɗinka, shikenan ka tashi da ko ba gane ba ne. Yanzu.
Memory ba za a iya ɓata shi ba. Tun yaushe za ka lalata shi kuma ya tashi daga aiki, ba zai ƙara aiki ba. To yana zaune yana garin su kawai zai seto ka akwai wani Muhammad mai yawan zuwa masallaci, mai wani kiran sallah mai wani kaza, to a yi deleting nasa, shikenan sai ya ga an yi deleting ɗinka, yanzu ka zama mutum ba mutum ba, ba abin da za ka iya. Wannan shine shirin da suke. Kuma a yanayin su da kaza kaga su ba wasa suke ba, da gaske suke. To sun karanta wannan sai suka shigar da ribar cikin dukiyar, sai dukiyar mu ta lalace. Da yawa za a ga mutum Allah ya ba shi dukiya, ya ba shi arziki, ya ba shi kaza, amma sai ga ya ɗauki kafa ya tafi banki ya ciyo bashi riba, yana zuwa shi ma tattalin arzikin nasa ya lalace saboda riba ta shiga ciki. Ina fata an gane karatu, saboda me? Riba ta shiga ciki. Saboda haka duk irin wannan abin da muke gani, wallahi su ne suka ci samu a gaba. Burinsu shine ya zama an rasa wanda zai faɗi kalmar shahada a duniya. Wannan shine burin. Ina wa ya aballahu illa an yatimma nurahu. Allah ya yi alkawarin duk yadda za a je a dawo sai an samu wasu mutane suna nan tsaye akan gaskiya, suna yin abin da ya dace. Shi yasa yanzu abin da ake, duk wanda yake da zil na addini, ma'ana kana son taimakawa addini, kana yaɗa da awar musulunci, kana kaza, to za a ga yanzu nan za a ƙwace Facebook naka, yanzu nan za a ƙwace WhatsApp naka, yanzu nan za a bata kaza yan saboda addini kake yaɗa, ba irin ku ake nema ba. An fi son yan TikTok masu tsirara, masu nuna zina, masu su ake nema su zo su ci gaba da yi, ba ku ba masu addini, ba a yi dan a yi addini ba. Ku ne kuka ce dole addini za ku yi amfani da shi, za ku yi kaza, duk sai ga ɓaɓɓata shi ake, rurrushe shi ake, wane ya ƙwace na wane, wane ya ƙwace na wane, sai ga mutum kaza sun yi rubdugu suna ta kokawa, wannan yana ƙoƙarin ya ƙwace, wannan yana ƙoƙarin ya ƙwace, saboda addini kake. Da fata an gane, dole sai mun zama ala haka. Sai Ubangiji ya ce wa bashiri sabirin, madalla da ladan masu haƙuri. Duk irin wannan nau'i na jarabawa da in dai ka yi haƙuri ka koma ga Allah subhanahu wataala, to Ubangiji ya maka madalla da wannan haƙurin. Dama a wata ayar Allah ya ce da mu innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana cikawa masu haƙuri ladan su ba tare da awu ba. Shine ranar tashin alkiyama za a yi musu dumbuzau, sai dai a yi ta ɗiba ana ƙara musu, a yi ta ɗiba ana ƙara musu, har sai sun ce wallahi abin da aka ba mu ya ishe mu. Ka taɓa ganin wani mutum a duniya da ya ce abin da yake hannunsa ya wadace shi? To za a yi wannan a gidan aljanna. Shi ne faɗin Allah wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ubangiji zai rinka baka, ana baka, ana har sai ka ce wallahi abin da aka bani ni ya ishe ni haka a gidan aljanna ke. Da fata duk wanda ya bi Allah ya yi addini sau da ƙafa, wallahi sai ya je ya hau wannan mataki. Duk wannan fama da kake da rashi da kaza da kunci da damuwa da kaza, wallahi sai ka je ka shiga cikin cewa abin da aka bani ni ya ishe ni, ba na buƙatar ƙari. Ubangiji yana tambayar ka ana me kake so a daɗo maka, kana ni ba wani abu da nake buƙata, duk abubuwan nan da na gani sun ishe ni, sun yi kaza haka da sauransu. Ina fata an gane. An ce talakan aljanna zai sami gidan da ya kai ninkin duniya 10. Wannan shine wanda suka shiga a ƙarshe talakawa. To me kake tunanin zai rasa a cikin wannan gidan? Ko a ce gidansa faɗin duniya ne, me zai rasa a ciki? To ya ninka duniya sau 10. Kai ko iya Najeriya ne aka ce gidansa ya kai girman Najeriya, ai ya ishe shi abin a zo a gani. To wannan ya ninka duniya 10. Wani nau'i na jirage da bai taɓa hawa ba, wani Allah bai taɓa ganin su ba sai a sama, zai ga abubuwan sa Ubangiji subhanahu wataala ya kawo masa. Wani nau'in kaza, wani duk abin da yake buƙata Ubangiji subhanahu wataala zai kawo maka. Allah ya ce duk abin da rai yake so akwai mun tanadar masa a cikin gidan aljanna. Sannan a cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, hannu bai taɓa taɓawa ba, ƙafa bata taɓa taka shi ba, baka taɓa ba wani mutum da ya taɓa tunaninsa. Sai an je aljanna sannan za a gani. Ina fata gani. Saboda haka wa bashir sabiri, masu haƙuri ane musu bishara su yi ci gaba da haƙuri, za su samu lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala mai yawa. Amma su waye masu haƙurin? Su ne waɗanda duk lokacin da masifar ta zo sai su yi haƙuri akan masifa. Me suke faɗa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka ƙara da cewa Allahumma ajirni fi musibati hadhihi wa akhlifni khairan minha. Idan baka iya da larabci ba sai ka ce ya Ubangiji ka bani ladan wannan masifar da ta same ni, sannan ka canja min da abin da ya fi ta alkhairi.
Faɗa da Hausa, duk wanda wata masifa ta same shi sai ya faɗi wannan kalma, to na farko zai samu abubuwan da za mu faɗa nan gaba, na biyu kuma za a canja masa masifar da abin da ya fi ta alkhairi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗinke kayansa da zare da allura, sallallahu alaihi wasallama. Da daddare ya kunna fitilar auduga, sai iska ta kashe fitilar. Sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khayran minha." Sai na Aisha radiyallahu anha take ta, "Ya Rasulullah, wannan ma masiba ce?" Manzala ya ce ba wani abu da zai samu mumini, muminin nan ya ɗan ji ba daɗi a ransa, face sai ya zama masifa ce. In ka nemi ladan sai Ubangiji ya baka ladan. Ya ce kai har ƙaya, ka taka ƙaya ɗin nan ka ji ba daɗi, kafa ka tasu ka, sai an kankare maka zunubi. Kawai abin da ake buƙata ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su ake kana ta ƙarshen ya kai da kaza ta zo ta, ba haka ake buƙata ba, za ki aka ce kai ba. A kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan sai ka samu lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ummu Salama, matar Abu Salama, ita ce lokacin da mijinta ya mutu a ba Salama, sai take cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana in masifa ta samu mutum ya yi tarji, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tace kuma an ce duk wanda ya yi haka za a canja masa da abin da ya fi alkhairi a ainihin wannan masifa. Ta ce to ni ne zan faɗi wannan ne domin bin umarnin musulunci, don bin umarnin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ce amma ban ga kamar mijina ba, ban ga wani wanda za a bani a ce ya fi mijina ba. Ina fata an gane. Haka kuma ta bi umarnin Allah, ta yi tarji'i, ta yi inna lillahi lokacin rasuwar mijinta. Bayan ta gama ta kaba, tana zaune a gida, sai aka aiko mata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so zai aure ta. Ina fata an gane. Ta ce lalle wannan ya fi Abu Salama, ya fi Abu Salama, ya fi Abu Salama alkhairi. Ina fata an gane karatu. A lokacin take cewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan alkhairi a gare ta, ba kuma wanda zai ki kusantowa kusa da kai. Ta ce amma ina da wasu halaye, ina jin tsoron kan zo a gidanka in yi su ka ji ba daɗi, Allah ya halakar da ni. Shi kaɗai ne abin da nake jin tsoro. Ta ce na farko na girma, na biyu ina da ‘ya'ya, na uku ina da kishi, ina da kishi sosan gaske. Ina fata an gane, ina da ‘ya'ya, na girma, ina da kishi, kuma ina da shekaru, shine na girma. Ta ce waɗannan abubuwan su ne gaskiya nake jin tsoron kan zo a samu matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘ya'ya kam ‘ya'yanki ai ‘ya'yana ne, ai da na aure ki shikenan sun zama ‘ya'yana. Ya ce in ki magana girma ne, ni ma ba na yau ba ne, in kina da shekaru ni ma ina da su. Ya ce magana kishi kuma zan miki addu'a, in an yi addu'a Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙa miki. Haka kuma ta auri manzon Allah, ta zama ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin. Kun ga amfanin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan akwai kuskuren da nake, idan mutum ya tashi masifa ta same shi sai ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga yanzu labari kake bayarwa, ba faɗa kake yi ba, ca kake cewa sun ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai ba san yaushe zaka ce ba. Saboda haka dole ka cire lafazin qalu. Kawai abin da ake buƙata gare ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati hadhihi wa qad li khairan. Amma da ka sa lafazin qalu, to labari kake bayarwa, ba kana yin abin da Allah ya ce kai ba. Ina fata an gane. Saboda haka dole a kiyaye wajen babu lafazin qalu a ciki. Ita qalu din a Qur'ani take, aka ba da labarin cewa su mutanen kirki idan masifa ta same su ga abin da suke cewa. Duk wanda Allah ya jarabce shi da wani masifa, ya yi haƙuri a kan wannan jarabawa, ya ci wannan jarabawar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya masa, to Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim, rahama da gafara ta tabbata gare su daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ita as-salawat jam'i ne na as-sala. Ina fata an gane. Ma'anar as-sala shine addu'a. Saboda haka idan aka ce Ubangiji subhanahu wataala zai wa mutum as-sala, shine zai masa rahama, ya masa gafara. In aka ce mala'iku za su maka, shine za su maka istighfari, su nema maka gafara Allah subhanahu wataala.
Salihan bayi kuma shine addu'a, addu'ar su za ta rinka samu ka. Ina fata an gane karatu. Allah ya samu dace. Sai Ubangiji ya ce ulaika humul muhtadun, hakika waɗannan su ne wanda suke shirye, su ne wanda suke akan tafarki na daidai. Ina fata an gane, sakamakon sun bi abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ce su. Dama kuma malaman falsafa suke cewa alaƙa da take tsakanin mutum da Allah shine alaƙa ta jaraba. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata ne liyabluwakum. Sarkin zati ya tabbata ga Allah wanda mulki a hannunsa yake, shine wanda ya halicci rayuwa sai ya halicci mutuwa. Saboda me? Saboda a jarabta mu. Da kenan rayuwar duniya da za ka yi shekara 20 ko 60 ko 70 ko 80 daidai yake da rayuwar ɗan firamare da zai shiga makaranta daga firamare 1 ya je 5 ko 6 ya gama a bashi sakamakonsa. To haka kamar yadda ya yi wannan rayuwar ya gama aka bashi sakamakon jarabawarsa, ko ya ci ko ya faɗi, kai ma haka rayuwarka take ta duniya. Tun daga lokacin da aka sa maka mala'iku dama da hagu suna rafa suna rubuta duk abin da kake, wani abu shi za su tattara gaba ɗaya, ana kai aikin sati, a kai aikin shekara, a haɗa shi guri guda, da shi ne za a fitar maka da sakamakonka na jarabawar da kai ta duniya a ranar tashin alkiyama. Wani a ce ya sami A, wani ya sami A plus, wani ya sami B, wani ya samu D, wani ya samu, wani ma E zai samu. Bambancinsu shine ita jarabawar nan ta makarantar boko, in an kafe ka ga baka ci ba, ana ƙara baka dama, sai ka zo kai carry over ko spill over ko makamancin haka. Amma ita jarabawar kiyama kuwa ana kafewa kana ganin sunayenka cikin wanda suka faɗi, to ita ba maimaitawa. Tunda a lokacin za su yi tunanin kamar a College of Education suke, sai su rinka cewa ya Ubangiji a koma da mu duniya, za mu gyara, za mu yi kaza. Allah ya ce ina, ai ba komawa. Duk wanda ya zo aka riga aka faɗa masa sakamakonsa, to akan wannan sakamakon zai tafi, babu canji. Ina fata an gane. Saboda haka kenan wajibi ne mutum ya tsaya yayi abin da ya dace, ya tsaya yayi abin da in ya je zai haye, in ya je zai samu ya wuce. A ba shi littafin sa ya rinka zagayawa cikin mutane na dama na gaya muku za mu haye. Shine ma'anar inni zanantu anni mulaqin hisabiya, ai na gaya muku dama za mu haye, gashi nan an ce an jima za mu shiga aljanna. Haka zai rinka zagayawa a filin tashin alkiyama yana gaya wa mutane. Ina fata an gane. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa inna safa wal marwata min sha'airillah. Hakika dutsen Safa da dutsen Marwa suna daga cikin alamomi na musulunci. Faman hajjal baita, duk wanda ya ziyarci ɗakin Allah, a itamara ko ya je umara, fala junaha alaihi an yatawafa bihima. To lalle ana so yayi dawafi tsakanin wannan Safa da wannan Marwa din. Wa man tatawwa khairan, duk wanda yayi wannan tawafin saboda alkhairi da kuma neman lada a wurin Allah subhanahu wataala, fa inna Allaha shakirun alim. Hakika Ubangiji mai sakawa ne ga duk wanda ya gode masa. Ina fata an gane. Wannan ayar ya tabbata cikin hadisi dan uwa dan yar uwar Nana Aisha, shine Urwa ibn Zubair, dan gidan Nana Asma'u wacce take yaya ce a gurin Nana Aisha. Ya karanta wannan ayar sai yake cewa wannan ayar tana nuni akan cewa idan mutum ya je zai aikin hajji ko zai aikin umara, to sai in ya ga dama ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, in ya ga dama ya ƙyale shi. Me dalilin sa? Saboda Allah ya ce fala junaha alaihi an yatawafa bihima, ba laifi yayi dawafi tsakanin Safa da Marwa.
Ashe kenan yin ba dole ba ne, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari. Sai na Aisha ta ce da shi ba haka ake nufi ba, yadda ka fahimta ba daidai ba ne. Ta ce da fahimtar ka ce, da abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai ce fala junaha alaihi alla ya tsawafa bihi, ba laifi idan bai yi dawafi a tsakaninsu. Ta ce amma kaga ba haka aka ce ba, a fala junaha alaihi an ya tsawafa bihi, lalle yana da kyau yayi dawafi a tsakaninsu. To me yasa Ubangiji subhanahu wataala ya kore laifi game da dawafi tsakanin Safa da Marwa? Shine malaman tafsiri suke cewa kafin zuwan musulunci kun san an cika Ka'aba da gumaka, ana sako, ana kaza, ana abubuwa na rashin kyautawa wa Allah subhanahu wataala. Sai mushrikai suka zo kan Safa suka ajiye gunki guda ɗaya, sai suka zo kan Marwa nan ma suka ƙara ajiye gunki guda ɗaya. Wannan idan mutum ya zo yana wannan ɗawafin, yana sa'ayin, yana jikajima tsakanin Safa da Marwa, in ya je can ya roƙi wancan gunkin, in ya koma nan ya roƙi wancan gunkin. A tsaye a tsakiya kuma cike yake da shedanu fal wanda ake doka, ake kaza, ake tsafi, ake abubuwa da yawa da sauran. To lokacin da musulunci ya zo, sai aka ce a zo a yi aikin hajji, a yi kaza, a rinka yin ɗawafi tsakanin Safa da Marwa. Ina fata an gane. Sai musulmai suka rinka jin cewa yanzu ko anya ma je mu yi ɗawafi tsakanin Safa da Marwa, saboda me? Gurin da mushrikai suka rinka shirka, ana bautar gumaka, ana kaza, anya kuma je mu yi ɗawafi a wannan gurin? Sai Ubangiji ya ce a'a, ai ku ba irin nasu za ku ba, fala junaha alaikum, ba laifi akan ku ku je ku gabatar. Su sun yi na shirka, ku kuma za ku yi na imani da biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane karatu. Allah ya sa mu dace. Shi sa'ayi da Safa da Marwa a aikin hajji shine abin da ake kira ne sa'ayi. Shine abin da ake kira sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Mutum ya tafi daga Safa zuwa Marwa, daga Marwa zuwa Safa. Ina fata an gane karatu. Asali sunna ce ta Annabi Ibrahim da shi da matarsa na Hajara. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauki matarsa da ɗansa ya je ya ajiye su a gurbin Ka'aba, ko ya juya zai tafi, ta ce yanzu ka zo ka ajiye mu a gurin da ba abinci, ba kaza, ba waye, Allah ne ya umarce ka? Ya ce Allah ne. Ta ce Allah ba zai tozartar da mu ba. Lokacin da Annabi Ibrahim ya tafi, gata da jaririn yaro, sai ya zama yaron nata ya zo ya buƙaci ruwa, ga ruwanta ya ƙare, ga shi ba ta da ruwan da za ta bashi, yana ta tsala ihu. To sai take ta neman ina ma za ta hango wani da ruwa, ko ta hango wani ya taho da ruwa don ya taimaka mata. Sai ta tafi ta hau dutsen Safa ta leƙa, ba ta hango ruwa ba. Sai ta tafi ta hau dutsen Marwa ta leƙa, ba ruwa. Sai da ta yi har sau bakwai. To sai aka sunanta mana cewa duk wanda ya zo zai aikin hajji ko aikin umara, idan ka je kai ɗawafi a Ka'aba guda bakwai, sai ka je kai sa'ayi daga Safa zuwa Marwa shi ma guda bakwai. A hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara. Me ake nufi a nan? Allah sa ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Allah ya fara daga Safa, to kai ma in za ka yi sa'ayi fara daga dutsen Safa. An rubuta, in ma baka ga iya wannan ba sai ka tambaya wanne Safa din, sai a nuna maka, sai ka je ka fara. In ka tafi daga Safa ka je Marwa, ɗaya kenan. In ka taho daga Marwa ka zo Safa, biyu kenan. Ina fata an gane karatu. Ba kamar ɗawafi ba. Kun ga shi ɗawafi in ka fara daga rukunin Yaman ka tafi ka zagayo zuwa rukunin, ɗaya kenan. In ka ƙara koma ka ƙara zagayowa ka zo gurin, biyu kenan. Ina fatan kun gane karatu. Yau ba za ka ce in ka faro kai rabi, ɗaya kenan, in ka dawo ka ƙara dawowa biyu. Shi ɗawafi ba haka yake ba, sai ka yi kwabarin ɗakin gaba ɗaya sannan kai ɗaya. Amma wannan in ka je nan ɗaya, in ka je nan biyu, a haka a haka za ka yi har guda bakwai. Ina fata an gane karatu. Ita Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah.
Suna daga alamomi na musulunci. Ita sha'ira shine mufradin nata, sha'air su ne alamomi na musulunci. Duk wanda kaga yana kula da alamomin musulunci, to alama ce ta cewa akwai takawa, akwai tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Kun ga aikin hajji alama ce da take nuna musulunci, take nuna cewa lalle akwai addini, akwai Allah, akwai kaza. To duk wanda yake kula da wannan, Ubangiji ya bashi dama, aka bashi arziki, ya biya, ya je yayi wannan aikin, ya je ya dawo, to alama ce ta cewa akwai imani tattare da shi. Amma ba ku sani, akwai wanda yake aikin hajji, akwai wanda yake aikin hajijiya. Yau ina fata an gane. Duk wanda yake aikin hajijiya zai je, ba wannan muke magana a kai ba. Yana zuwa ne ma yana labbaika, ana la labbaika wala sa'alaika. Yana labbaika Allahumma labbaik, Allah yana ba za a amsa maka ba, kuma ba a maraba da zuwan ka wannan ɗaki. Sai mutumin da yake mutum na ƙwarai, musulmi na gari, kuma ya biya hajjin da dukiya ta halal, shi kadai ne wanda za a amsawa. Ba ku da labarin matar da ta je aikin hajji ba ta ga Ka'aba ba? Za a je a yi ɗawafi, za a yi komai, za a yi kaza, amma ita idanta bai taɓa ganin Ka'aba ba. Suna zaune a masaukinsu, sai ta zo take cewa da ‘yar uwarta, "Ni fa wance tun da na zo ban taɓa ganin Ka'aba ba." Ta ce, "Ba ki ga Ka'aba ba? Duk ɗawafin nan fa ita muke kewaya." Ta ce, "Ni ban ganta ba." Ta ce, "Mu je gobe zan nuna miki." Ta je ta ɗauki hannunta ta ɗora a kan Ka'aba, ta ce, "Nan ce Ka'aba." Ta ce mata ba abin da ta ji ba kuma abin da ta gani. Saboda me? Saɓon Allah. Aka dawo malami ake tambayar ta, "Wane laifi kika yi wa Allah?" Ta ce ita ta kasance tana zaune a gida su biyu a ƙarƙashin mijinsu. A daidai lokacin da kishiyarta ta sami 'ya'ya guda biyu, ita kuma tana jin haushi, tana baƙin ciki, kawai sai ta tafi gurin boka, tana so a ɓatar da kishiyar da 'ya'yanta gaba ɗaya daga duniya. Sannan idan aka ɓatar da su, kan wanda ya tambayi ina suke, mijin kai ya tambayi ina suke, sannan iyayensu ma kar su tambayi ina suke. Shine malamin ya ce zai mata wani aika-aika, don ba zan ce aiki ba, kan aiki an ce aiki na ƙwarai. Zai yi wata aika-aika, zai ba ta laya, wannan layar a tafi da ita a sa ta a bakin gawa. In dai aka rufe wannan gawar da wannan layar, to in dai za a tambayi yaushe wannan gawar za ta dawo, su ma za a tambayi yaushe za su dawo. Aka ta je aka ba ta laya cikin nasara kuma gare ta, nasarar ta ba tamu ba, sai ta samu an yi mutuwa a danginta. Ta ce ita ce za ta tsare gawa kan kuma wanda ya zauna kusa da ita. Ta je ta ɗauki laya da daddare ta sa a bakin gawa, in ta sa sai laya ta faɗo har sau uku. Ƙarshe ta tura layar nan, ta kama hannunta ta matsa bakin, sai da layar nan ta tsaya a cikin bakin nan haka. Aka ɗauki gawan nan aka tafi da ita makabarta. Tun da aka kai gawan nan makabarta, wannan baiwar Allah suka fita, suka fita hauka da ita da 'ya'yanta, har yau ba wanda ya tambayi ina suke, ba wanda kuma ya tambayi yaushe za su dawo. Ta ce wannan shi ne aikin da ta yi. Ta je Makka, Ubangiji ya haramta mata ganin Ka'aba. Ina fata an gane. Kun ga wannan tun a duniya Allah ya fara nuna mata hukuma, aka fara nuna mata me za ta je ta gamu da shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane. Kun ga irin wannan ai ba hajji ta yi ba, don ba za a ce mutum ya je aikin hajji a ce kuma bai ga Ka'aba ba. Ina fata an gane karatu. Saboda haka a nan ana magana ga wanda suke masu aikin hajji, ba masu ainihin aikin hajijiya ba. Ita umara ana yin ta duk wata sau ɗaya, duk wata sau ɗaya. Ina fata an gane, duk wata sau ɗaya, an gane ko? Amma umara a Ramadan ita ta fi kowace umara lada. Ina fata an gane, ita ta fi kowace umara lada, don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya yi umara a Ramadan to kamar ya yi hajji tare da ni. Ina fata an gane. Wai amma ku duba ku ga 'yan Najeriya, wai mutum ya biya kuɗi ko kuma biya musu aka yi ban sani ba, wai mutum ya tafi Makka da azumi da niyyar umara, wai amma ya je yana ɗawafi yana kiran sunan wani ƙato, yana kashi, yana fitsari, hancinsa duk majina, wai ka je kana ɗawafi wai kana kiran sunan. Da Allah ku ji lalacewa ta ɗan Najeriya. Su a Saudiya ba su taɓa ganin wannan masifar ba.
Wai kana tsawafi, wai kana Allah wani, Allah wani. Neman yarda Allah ake, neman gafarar Allah subhanahu wataala ake, amma kai yanzu ba duk ba gafara, duk ba wani aljanna da kaza kake nema ba, kai wani kake karewa, shi kake nuna wa Allah subhanahu wataala. Wannan wani irin rashin rabo, wani irin kaskanci ne na mutane. Allah ya kiyaye. Amma ita hajji kuwa, Ubangiji subhanahu wataala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Wata rana za mu yi ba da insha Allah na san akan hajji. Wasu watanni ne aka ware sanannu, a cikin su da ake aikin hajji. Watannin suna fara tun daga Shawwal. Haka tun daga wannan watan da muke ciki mai aikin hajji zai yi niyya, labbaik Allahumma hajjan, ya yi niyyar zai yi aikin hajji. Ina fata an gane karatu. Amma shiga cikin aikin hajjin ba a fara shi sai ranar 8 ga wata. Shine mutum zai yi shiri ranar 9 ga wata zai fita filin Arfa, daga nan ake fara aiki. Ina fata an gane karatu. Sai kuma mutum ya yi su daidai da yadda shari'a ta ce. In kai haka, to wannan shi da ake kira ainihin aikin hajji. Duk wanda ya je ya yi ya dawo aka karɓa, to zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ko ɗaya babu zunubi tattare da shi. Da haka yana da falala. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hajjul mabrur, karɓaɓɓiyar hajji ba ta da sakamako a wurin Allah sai aljanna. Saboda aikin hajjin akwai wahala, kar kai tunanin cewa ko daɗi. Duk alhajin da kaga ya dawo bulbul, to ya gama aikin hajji ya tafi Madina, ya je ya kwanta a hotel a kaza ya ji daɗi, shi ne za a ga ya dawo bulbul. Amma duk wanda ya fara zuwa Madina ya taho daga Makka, to za a ga ya dawo biyau, saboda akwai wahala sosai a aikin hajji. Fata gane akwai wahala. Wani tsoho da mahaifinsa ya biya masa, ɗansa kai ya biya masa aikin hajji. Wani yana ban labari ya ce da suka je aiki, duk yadda aka je aka dawo sai ya tsine wala. Ni ne maka albarka, dama ka san haka abin nan yake da wahala, amma ka je ka zo ka biya ni, ka tattako ana can yana zagi. Haka aka gama aiki. Ina fata gane, saboda yana ganin aiki bai san haka wahala take, bai san haka kaza yake da sauransu. Iya dawafi in kai guda bakwai ɗin nan, sai ka ji cewa kamar ka yi wani aiki, kamar ka yi kaza. Haka sa'ayi, haka tafiya gurin jifa, haka kaza, haka kaza. Gashi a lokacin jama'a ta cika fal, wata tafiyar ma da ka tafi a mota gara ka tafi a ƙasa, saboda gani za ka yi na ƙasa suna wuce mota. In a mota ne sai a gama ma a gama waye din baka samu ka ƙarasa ba. Ka tafi Muzdalifa, haka za ka kwanta ba fulo, ba katifa, ba kaza, a dandariyar ƙasa za ka kwanta. Malam, a cikin aikin hajji akwai tuna lahira da yawan gaske. Wallahi in dai kana da imani kai aikin hajji, za ka ji kamar kaɗan ne bambanci da yadda za a ɗauko maka hoton kabari. Haka za a sa mutum, haka kaza, ga ka cikin fararen kaya, ga ka kwanta a ƙasa, ga ya ba za ka tuno da a wannan ba ainihin kabarin ka ba. Haka za ka tafi filin Arfa, ka tsaya a ranar can, ba abin da kake sai addu'a, sai roƙon Allah, sai kaza, sai kaza da sauran. Ina fata an gane. Saboda haka ainihin aikin hajji yake, duk wanda yayi Ubangiji ya karɓa masa, to lalle zai samu lada a gurin Allah subhanahu wataala da aljanna. Amma fa za ka yi kamar yadda aka ce a yi, kamar yadda shari'a ta tanada. Yasa za ku ga ana ta ƙoƙarin, babbar matsalar mu shine in an tashi wa alhazai bita, siyasa ake. Ba a neman wanda suka iya su je su yi alhazai bita, kawai sai dai wanda alfarma ta kai su, su ne za su je su rinka yi. Akwai wacce take zuwa muke tattaunawa maganar bita alhazai, maganar kaza. Ni wallahi azim ita a karan kanta ma ni ta aikin hajji ina shakka ba za ta iya yin abu da ya dace ba. Amma kuma duk shekara kai har ma wai magana take ma, ai ni yanzu magana aikin hajji ma ai na gama da ita. Ma'ana ita ba wani abu da take buƙata game da aikin hajji sai dai ta koya mutane, sai dai kaza. Su ne yan bita alhazai, su ne yan yin bayani, su ne yan yin kaza. Kuma wallahi azim abubuwa da yawa ka tambaye ta game da aikin hajji ba za ta iya amsa ba. Tabbata gane. To da yawa haka za su tara mutane a hall su gaya musu ƙarya da gaskiya. Mutum yana ɗiban jiki yana tafiya Saudiya, sai ya ga ba wani abu da ya fahimta, sai dai ya rinka bin inda rubutu. Wani ma yan bidi'a zai yi. In an je gurin wani shuri sai a ce to nan ma addu'a, sai mutum ya tsaya ya daga hannu ta roƙon shuri, maimakon shi ya tafi ya je roƙi Allah. In an je wani guri da ɗan yashi da ɗan kaza, sai addu'a, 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 a daga hannu a yi ta addu'a, a yi ta kaza da sauran. Wani ma lasifika zai ɗauka ya tara mutane ya ta roƙon abin da shi da kansa bai san kalmar da yake faɗa ba, su kuma suna ta amin.
Ta kaza suna amin. Allah ya ji kan wani malamin ya ce ya wuce ta irin haka, wani bawan Allah ya daga hannu yana ta wannan addu'a, ana amin, ana kaza. Ya ce ina zuwa gurin, na ce to Allahumma in kana khairan amin wa in kana sharran fa alayya. Ya ce ya Ubangiji, in abin da yake roƙa alkhairi ne Allah ka amsa, in sharri ne Allah ka dakatar da shi a kansa. So da shi bai san alfaz, bai san yanayin abin da mutum yake faɗa ba, ba za ka fahimta ba. To da yawa haka mutanen musu sai mutum ya ta dawo ya ta kururuta, ai ya aikin hajji, ai ya yi kaza, nan ko ba aikin ne, kawai ya je ya wahal da kansa, ya gaji da kansa, ya je ya ainihin dawo gida. Ina fata an gane, wajibi ne in za ka yi aikin haji ka tafi yanda ka nemi masana su yi maka bayani, sai ka je ka kamanta. Domin duk inda ka karanta maganar hajji, to fa in ka je Saudiya dole sai an ƙara tuna maka wasu abubuwa, sai an ƙara nabba haka, sai an ƙara nusantar da kai. Ina fata an gane karatu. Sannan yana da kyau gwamnati ya zama tana ba da gudunmawa wacce ta dace, domin wa man yu'azzim sha'airan lahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya kula da sha'ira daga cikin sha'airin Islam, to alama ce ta cewa akwai takawa da imani da tsoron Allah tattare da shi. Saboda haka bai kamata ana daka ta Yahudawa a zo a ce an janye tallafin aikin haji, an janye kaza, an wannan bai dace ba. Ya kamata musulmai ya zama suna jin duk abin da yake na musulunci. Ni wakili ne na musulmi, zan kare duk abin da yake na musulunci. Amma za ku ga cin kashin da ake wa ibada a garin nan ya yi yawan gaske. An taɓa samun zamanin fa wani gwamna ne ko wane ne a garin nan ba, wai ya zo yake cewa gwamnati tana kashe kuɗi akan aikin hajji, kuma kuɗin ba wani amfani ake samu ba, ba kaza ba, wai me isa ba za a gyara duwatsun Jos sai a je a rinka yi a can ba? Ya gan an je duk duwatsu ake hawa da tudu da gwangwani, ai mu ma muna da duwatsu a Jos, me zai hana ba za a je a gyara su ba? A garin nan ba a majalisa ake faɗar wannan magana. Amma wanda suke wakilanmu na musulmi ba za su tashi su yi ca su nuna cewa wannan addininmu ne kuma mun ba da gaskiya da shi, mun yi imani da shi, yadda Allah ya ce mu yi haka za mu yi, ba yadda ku kuke tunanin za a yi ba. Wannan shine abin da muka yi za mu zauna lafiya, sai mu rinka gamuwa da rahamar Allah da albarkatai da kaza da sauransu. Amma ba zai yiwu muna zuwa muna juyawa alamomin musulunci baya, muna juyawa sha'airar Islam baya, mu ce kuma Ubangiji zai karɓe mu ba, ba zai yiwu ba. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Allah kuma ya kawo mana ɗauki. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah ya ba mu